Labarin ganin watan sallah azumi ta shekara ta 2024. A cikin jamhuriyar Nijar an samu labarin cewa an ga jinjirin wata a cikin jihar Tawa a ƙaramar hukumar Madawa a wani ƙaramin gari mai suna Bangi. Wakilanmu da suke cikin garin sun tabbatar mana da cewa an ga jaririn wata a yau da maraice, inda a yau suka ga watan suke kira ga al'ummar musulmi na ƙasar ta Nijar da su sallace a gobe Talata. Wato a yi azumi 29 a shekarar wannan ta 2024. Sun ce domin an ga jaririn wata hakan ya sanya suke kira ga al'umma da su sallace. Sai dai abin dibawa, a kimanin shekaru 20 ko kuma 25 da suka wuce baya a cikin ƙasar ta Nijar ba a cika yin azumi 30 daidai ba. Tun shekara ana dakatawa daga azumi 29. Sai dai kuma masu sharhi akan bayanai sun ce bai yiwuwa a yau a ga watan sallah, duba da ƙasashe masu kayan aiki ba su gan shi ba. To masu kallon mu da sauraron mu, zaɓi ya rage naku. Za mu ci gaba da bibiyan lamarin ganin watan a cikin sassa da lungu da saƙo na cikin ƙasar ta Nijar. Matuƙar muka samu wani labari bayan wannan, za mu kawo muku shi domin gamsar da ku akan wannan labarin da muka kawo. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ladar ibada. Amin summa amin. Zandar TV, Zend Cat.